Abubakar Giro Argungu, wanda in ka je na wa'azi za ka zaci cewa wallahi Giro na, sai in ka zo ka ga cewa ba akwai ɗan bambanci, amma dai dukkanin wata sura da alama Sheikh Dr. Abubakar Abdullahi Giro zahiri. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya yafe masa. Waɗannan 'ya'ya da ya bari, Allah ka yi musu albarka, Allah ka ƙara musu albarka. Alaramman da zai karatu tare da shi shine Alaramma Abbas Muhammad, Abbas Muhammad, Abbas Ahmad Jega, Abbas Ahmad Jega.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan musulmi da muka hallara a wannan gari mai albarka, garin Jega, a wannan jiha mai albarka, jihar Kebbi. Wa musulmi, tun daga bakin babanmu, shugabanmu, shugaban Ahlus Sunna na Afirka da ƙasashen Turai ga baki ɗaya, a Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau hafizahullah, tare da babanmu sakataren wannan ƙungiya mai albarka, a Sheikh Imam a Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe hafizahullah. Yan wa musulmi, musamman waɗanda suke wannan fili mai albarka, musamman mai gidana kuma mataimakin shugaban majalisar malamai kuma babban limamin Juma'a na wannan gari mai albarka, Mataimakin daraktan da'awa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Kebbi gabaki ɗaya, a Sheikh Imam Umar Sadiq Jega hafizahullah, babanmu kuma babban malaminmu MC na wannan jiha mai albarka, a Sheikh Imam Malam Ibrahim Bayawa hafizahullah, sauran manyan-manyan malamanmu, shugabannin agaji, musamman daraktan agaji na ƙasa, babanmu a Sheikh Imam Sitti hafizahullah, Mustapha Imam Sitti hafizahullah, yan wa musulmi ga baki ɗaya da muka hallara a nan, mu ne mu kowa gaisuwar Islama: assalamu alaikum wa rahmatullahi barkatu. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin rahamarsa da tausayinsa ya tsawaita rayuwarmu muka ga wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, daren Asabar. Yau muna 9 ko 8? Yau muna 8 ga watan Sha'ban, hijira annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da yau muna 7 ga watan 2, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam insaha alaihi salatu wassalam shekara ta 2025. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya samu yi don ka mu bari don ka. Allah, muna bara, muna roƙo a gare ka, Allah ya karɓi ayyukanmu ga baki ɗaya. Allah, kada ka samu ɓata bayan ka karɓa. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba ya rabbal alamin. Yan wa musulmi, mun haɗu a nan ne ba don komi ba sai don taya ɗan uwa raya sunna annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine Alhaji Anas Ɗan Maje Jega da shi da amaryashi. Muna roƙon Allah, Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure. Allah ka ba su zama lafiya, ya ba su zuriya ba. Yan wa musulmi, akwai wasu laifuffuka guda biyar. Wa'annan laifuffuka guda biyar, ko kana da mulki, ko kana da dukiya, ko kana malan ana ce ma akramakallahu, idan ka aikata waɗannan laifuffuka guda biyar, da gaggawa Allah zai taka ma birki. Ko kana da dukiya, ko kana da mulki, ko kana malan ana ce ma akramakallahu, ka rinka walakanta marayi, kana ɗaukan marayi ba kowa ba, da gaggawa Allah zai taka ma birki. Laifi na biyu, ko kana da dukiya, ko kana da mulki, ko kana malan ana ce ma akramakallahu, mai nema ya zo nema a wajenka, baka da abin da zaka bashi, ko kana da abin da zaka bashi amma ka walakanta shi, da gaggawa Allah subhanahu wa ta'ala zai taka ma birki. Laifi na uku shine amana. Ko kana da dukiya, ko kana malan ana ce ma akramakallahu, ko kana da mulki, idan Allah zai baka amana, in ma amana ta mulki ce, in ma amana ce ta ilimi, in ma amana ce ta dukiya ta wasu bayan Allah, idan ka yi ƙoƙarin cin amanan nan, da gaggawa Allah zai taka ma birki. Laifi na huɗu shine alfahari. Laifi na biyar shine jiji da kai. Alaramma, bari mu ɗauki laifuffuka guda biyu na farko mu fara magana a kansu. Allah ya yi magana a cikin Suratul Balad, al Suratul Fajr. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: fa'ammal insan idza mabtalahu rabbuhu.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Wa amma idza mabtalahu.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Kalla.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Wala tahadduna.
ولا تحاضون على
Wa ta'kuluna turatha akalan lamma.
وتأكلون التراث أكلا لما. وتحبون المال حبا جما.
Allah ya ce fa ammal insan, amma ɗan adam, idza mabtalahu rabbuhu, idan Ubangiji ya jarabci ɗan adam, fa akramahu, Allah ya girmama shi, wa na'amahu, Allah ya yi mai ni'ima, fa yaqulu rabbi akramani, sai ya ce Allah na ya girmama ni, Ubangiji ya girmama ni. Amma Allah ya ce wa amma idza mabtalahu, amma idan muka jarabce shi, faqadara alaihi rizqahu, muka tauye arzikin da muka bashi, fa yaqulu rabbi ahanani, sai ya ce Allah na ya walakanta ni. Kamar an tambayi Allah walakanci ne, me laifin da ya aikata ka aisha dukiyar da ka bashi, ka aisha mulkin da ka bashi, ka aisha wani matsayi da ka bashi? Menene laifin da Allah ya aikata kai mai wannan sakamako? Allah ya ce laifin da ya sa muka tauye arzikin da muka bashi, laifin da Allah ya sa muka aishe mulkin da yake ji da shi, laifin da Allah ya sa muka aishe ɗaukakar da yake ji da ita. Allah ya ce balla tukrimuna yatim, baya girmama maraya. Shi yasa annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Annabi ya ce ni da mai ciyar da maraye a cikin aljanna kamar yatsun nan ne guda biyu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsoratar da mu akan masu cin dukiyar marayi. Allah ya ce innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce innal ladhina yakuluna amwalal yatama, wa'annan da suke cin dukiyar marayi bisa ga zalunci, innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman, da zalunci, Allah ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, suna ci ma kansu wuta ne a cikin cikinsu. Ya kai kanin uba wanda za a ban ma dukiyar marayi, ka ji tsoron Allah ka kiyaye dukiyar nan. Idan ka ci dukiyar nan bisa ga zalunci, kana ci ma kanka wuta ne. Ya kai wan mahaifi, idan aka ban ma marayi, aka ban ma dukiyarsu, idan ka ci dukiyar nan bisa ga zalunci, kana ci ma kanka wuta ne. Ya kai kanan wa'annan marayin, ya kai wan wa'annan marayin wanda za a ban makalihun dukiyarsu, ka sani idan ka ci dukiyar nan bisa ga zalunci, kana ci ma kanka wuta ne. Shi yasa annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya gaya mai ya ce fa ammal yatima fala taqhar.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Wa amma sa'ila.
وأما السائل فلا تنهر.
Allah ya ce fa ammal yatima, annabin Allah, Allah ya ce ma annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ga maraye, kada ka yadda ka nuna mai rinjaye, ni ne waliyin shi, in ji Allah, ni zai shiga mai. Duk wanda ya ce ya yi jayayya da maraye, duk wanda ya ce zai zalunci maraye, ya sani cewa kamar yadda Bahaushe yake cewa maraye gatan ka Allah, kuma maraye shine gatan Allah. Duk wanda ya ce zai jayayya ya canye dukiyar marayi, ya sani Allah ba zai ba shi lamuni ba, ya sani Allah ba zai bar shi ba, Allah zai taka mai birki. Shi yasa annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce mai fa ammal yatima fala taqhar. Allah ya ce wa amma sa'ila, kaga mai nema, kada ya zo nema wajenka ka walakanta shi. In baka da abin da zaka bashi, ka gaya mai magana ta ƙwarai, kada ka shure shi, kada ka buge shi, kada ka walakanta shi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce wanda ya zo nema a wajenka baka da abin da zaka bashi, kada ka walakanta shi. Shi yasa Allah ya ba mu labarin wasu bayan Allah waɗanda mahaifinsu ya kasance in yayi noma yana kasa noman shi kashi uku. Daga cikin noman nan akwai kason marayi, akwai kason miskinai, akwai kason da yake ban ma bayan Allah, yake ban ma kanshi. Lokacin da mahaifinsu ya bar duniya, Suka ce mu abin da mahaifinmu yake yi yana taimaka ma miskinai da marayi, mu ba za mu iya ba. Don haka mu tashi tun da dungu-dungun safiya mu je daji, dukiyan nan, abincin nan da muka noma, mu je mu cire shi tun kafin miskinan nan ba su shiga cikin gonan ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin su. Allah ya ce sanasimuhu alal khutum inna balawnahum kama balawna ashabal janna.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
ولا يستثنون.
ولا يستثنون.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
طائف من ربك وهم نائمون.
فأصبحت كالصريم.
فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
فانطلقوا فانطلقوا وهم يتخافتون.
وهم يتخافتون.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين، لا إله إلا الله.
يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lokacin da suka ƙara mitin su tashi tun da dungu-dungun safiya su je su shiga gonan nan, mu je mu ɗebe duk abin da yake ciki. Allah ya dukulan na hal yawma alaikum miskin, kada wani miskini ya shiga a cikin gonanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suna bacci, fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Muka iza mala'iku suka zagaye gonar, suka banka mata wuta. Afa asbahat kasari, sai gashi ta wayi gari kamar karmami. Lokacin da suka je gonar, suka iska gonar tasu, suka shiga cikin gonar, ga su bakin gona. Qalu inna ladallun, suka ce mu mun bata. Allah ya ce bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum, mai dan dama dama daga cikin su, qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun, qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Allah ya ce kadhalika al'azab wala azabul akhirati akbar. Wannan abu da Allah ya yi musu, in Allah na nufin kada alkhairi, ya ga dukiyar da ya baka ba za ta umfani addini ba, ba za ta umfani al'umma ba, babu ruwa inda dukiyarka kake kashe ta sai inda ake dambe, inda ake kokuwa, inda ake dina, inda ake kalca, can ne kaɗai kake kashe dukiyarka. Babu ruwan dukiyarka inda ake wa'azi, babu ruwanka kai dukiyarka masallaci, babu ruwanka ka taimaka wa miskinai. Allah subhanahu wa ta'ala in yana nufin ka da alkhairi sai ya canza ma, ya aisha dukiyar, don yana ganin dukiyar ba alkhairi ba ce a gare ka. Da haka ya kai ɗan uwa musulmi, ya kai bawan Allah, ka yi tanadi ga wannan wata mai albarka mai daraja wanda yake tafe, watan Ramadana. Ka yi ƙoƙari dukiyar da Allah ya baka ta taimaki addini da al'umma. Ga lokacin tafasirai inda za a karanta Alƙur'ani, ka taimaka ma hafizan Alƙur'ani, ka taimaka ma malaman tafsiri, ka taimaka ma duyufin Rahman. Wani da za ka ga an turo a garinku, wani bawan Allah ga shi bako a garinku, in ka taimaka da dukiyarka aka ciyar da shi ya yi addu'a, Allah yana iya karɓar addu'a ta, don Allah yana karɓar addu'an matafi. Hafizin Alƙur'anin nan da za ka tallafa ma a watan Ramadana zai iya sauke Alƙur'ani. In ya ji daɗi, ya ci ya ƙoshi, ya karanta Alƙur'ani, Allah ya baka lada ta dalilin haka. Da haka ya ku ‘yan uwa musulmi, watan mai albarka, wata mai daraja, wata mai falala, lokacin da Allah yake baje koli na gafara, lokacin da Allah yake baje kolin rahama, lokaci ne da Allah yake kiran ku wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha.
إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Wasari'u ila magfiratin Ku yi gaggawa zuwa ga gafara ta Ubangijinku. Wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha. Ku yi gaggawa wajen biɗa aljanna. Ya kai alhaji wanda Allah ya ba dukiya, ga watan Ramadana tahe, ana sauka Alƙur'ani a ciki, ana tahajjudi a ciki, ana karatun tafsirai. Ka yi ƙoƙari dukiyarka ta taimaki addini, ka yi ƙoƙari ka taimaka ma addini da dukiyarka. Shi yasa Allah ya kira mu ya ce infiru khifafan wa siqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum.
وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله.
Infiru khifafan, ya ku ‘yan agaji, infiru khifafan wa siqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Ya ku alhazan Jega waɗanda suke kuri da manya-manyan gidaje, ga lokacin da Allah yake kiranku, infiru khifafan wa siqalan wa jahidu bi amwalikum. Ya ku masu kuɗin jihar Kebbi, infiru khifafan wa siqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Ya ku 'yan siyasar jihar Kebbi, infiru khifafan wa siqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Ya ku alhazan Najeriya, infiru khifafan wa siqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Kayi ƙoƙari, ga watan Ramadana tahe, in Allah bai baka arziki ba, kayi ƙoƙari. Allah yana kiran ku, ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah.
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Wa man yabkhal.
ومن يبخل فإنما يبخل لنفسه فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء.
Allah yana kiran ku ya ku 'yan agaji. Allah yana kiran ku ya ku mahalarta wa'azi. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Ya ku alhazan Jega, ya ku alhazan Kebbi, ya ku 'yan siyasar Kebbi, ya ku alhazan Najeriya, ya ku masu kashe dukiyarku wajen ɓanna da bi, ga inda Allah yake kiran ku, inda ake samun gafarar Allah, inda ake samun aljanna. Allah ya kira ku ya ce ha antum, ku ɗin nan ku ne ake kira, tud'auna ake kiran ku, litunfiqu fi sabilillah, ku ciyar da dukiyarku saboda Allah. Allah ya ce fa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai waɗanda suke rowa. Za a je a ce ana buƙatar lasifika ta wajen wata tafsirin Ramadana, ana buƙatar amplifier, amma tabkhal, kana rowa. Za a je a nemi taimakonka, masallaci na buƙatar fanka, ya za a yi a yi azumin watan Ramadana, a yi ibada, a yi tahajjudi, a bauta ma Allah cikin jin daɗi. Fa minkum man yabkhal, Allah ya ce daga cikin ku akwai waɗanda suke rowa. In an je neman taimako a wajensu su ce malamai sun cika roƙe-roƙe, amma in karuwa ta zo wajensu suna dariya, suna washe hauru, su ɗebe dukiya su bayar. Allah ya ce fa minkum man yabkhal, akwai daga cikin ku waɗanda suke rowa. Allah ya ce wa man yabkhal, duk wanda yake yin rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsihi, kai ne yake rowa, yake wa rowa. Duk wanda bai ciyar da dukiya ta ba ga abin da ya shafi addini, ya sani akwai lokacin da Allah da kai ne yake kira ka ciyar, akwai lokacin da dukiyar ba za ta yi ma amfani ba. Ana cewa ka zo ka taimaki addini, Allah ya ce idan kuka juya baya kuka ki taimaka ma addini, Allah ya ce yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canza wasu waɗanda ba ku ba. Yau ina marigayi Alhaji BLB Jega, Allah ya gafarta mai, Allah ka yi mai rahama, Allah ka saya kabari ne. Ya taimaki addini da dukiya tai, ya taimaki al'umma da dukiya tai, ya za a yi amanta da shi? Amma dukiyarka ba ta da unhwani sai wajen ɗan ƙwairo, ba ta da unhwani sai wajen dina, ba ta da unhwani sai wajen caca, ba ta da unhwani sai wajen kalca. Allah ya ce yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. Ya kai ɗan uwa musulmi, ya ku ƴan agaji, ya ku ahlus sunna, Ku sani cewa lokaci yayi, abin da ya rage ga watan Ramadana duka bai wuce sati 3 ba. Ƙungiyar Izala tana buƙatar gudunmuwar ku wajen gabatar da wannan aiki. Yau yawan mu ya kai a ce shugabanninmu ba sai sun taya sun nemi taimako ga wajen kowa ba, amma haka za su yi hankuri su hana mu cikinsu, su je a yi musu wulaƙanci, su zauna ofis ofis dan ba don komi ba. Ya za a yi su samu gudunmuwa? Ya za a yi su ga an isa, an faɗi saƙon Allah ya isa, sunna annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta isa? Amma yau ga mu nan, Allah ya ba mu masu kuɗi, Allah ya ba mu masu dukiya, amma ana shaida mu duk ɗan Izala ya samu mukami bai taimaka mu ƙungiya. Mu ji tsoron Allah da wannan ɗabi'a. Yau taron wa'azin nan, ku dibi yadda muka taru a wannan fili. Yau in muka ga dama, kafin Ramadana ya zo, za mu iya tara ma shugaba babanmu Sheikh Imam Aliyu Ladabunza, za mu iya tara mai kuɗin da suka fi miliyan 20 kafin azumi. Jama'a, muna iya ko ba mu iyawa? Jama'a, muna iya ko ba mu iyawa? Don mi ba mu taimaka ma addini? Don mi ba mu ɗebe dukiyarmu? Kuɗin nan ne Allah ce: ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah, faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Da haka ya ku ƴan uwa musulmi, ya ku ahlus sunna, ya ku ƴan Izala, ku koma gida, kowa ya kakkaɓe asusu ne, kowa ya kakkaɓe abin da garai, ya ɗebe wata dukiya da Allah ya bashi, ka ɗebe wani abu na kuɗi da Allah ya baka, ka je ka kai ma ƙungiyar Izala ta garinku, ta gundumarku, ta local government ɗinku, ka kai dukiyarka, ka ce azumin da za a yi bana, bayan Allah marayi za a ciyar a azumi, akwai masu tafsiri, akwai waɗanda alaramomi waɗanda za a iza su karanta Alkur'ani. Ka yi ƙoƙari dukiyarka ka taimaka ma addini da ita tun lokacin da dukiyar nan za ta ƙare. Duk abin da ka gani a duniya, fa uqba kulli shay'in nahnu fihi min ad-dunya kanabtin yabisati, wa ma khaba'atu aydin fil kunuzi min al-jam'i al-kathifi ila ash-shatati, wa ma khuznahu min hillin wa hirmin hisabun aw azabun fi dhawati, wa natruku kulla tabutin wa tukhti yuwazza'u fil banina wa fil banati, wa fi man lam nu'ahilhu bi fansin wa la bi durayhi min qabl al-fawati, wa la bil qaymati fi yawm sakbin wa qimati habatin qabla al-mamati, wa tansana al-ahibbatu ba'da ashrin min al-ayyam lan tarana ihati min an-nisyan illa lil hibati, wa qad sirna idaman baliyati, ka'anna lam nu'ashirhum biwuddin wa la bi qarabatin min walidati, nasuhu ka'annahum lam ya'rifuhu wa lam yakun fihi mukhillan mawat. Ya ku ƴan uwa musulmi, ba kabbara kuɗe muka so ba, taimako aka so ku ba addini. Ku koma gida, an taru wa'azi, ku yi ta kabbara kuna Allahu akbar, amma in an koma wajen tafsirin ku ba ku iya taimaka ma addini. Wajen wa'azinku fiya wata ba ka iya kai wajen tafsiri, fiya wata ba ka iya taimaka ma addini. Shi yasa mutanen ƙauyuka mutane ne da ya kamata a yi musu, a gode musu, mutane ne masu girmama malamai. Duk wani wanda aka tura malamin tafsiri, ya ku yan uwa musulmi, ku sani cewa annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi ya ce: man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya girmama baƙo ne. Ya ku 'yan Izala, in an tura malami a ƙauyen ku wajen tafsiri, aka tura alaramma, ku girmama shi, kar ku walakanta shi. Ya ku 'yan Izala, in an tura malami a garin ku, ku yi haƙuri da shi, ku girmama shi. Girma ne Allah ya bashi, ya bas kasuwanci ne, ya bar neman kuɗi ne, ya bar iyali ne, ya je dan ya aza ku abin da zai kai ku ga shiga aljanna. Don mi ba za ku girmama shi ba? Don mi ba za ku taimaka mai ba? Don mi ba za ku ƙarfafa ba? Don mi ba za ku zauna da shi ba? Don mi za ku walakanta shi? Ku taimaka mai, ya zo ɗaukaka kalmar Allah. Da haka ya ku yan uwa musulmi, wajibi ne mu sani ba mu da wata aƙida ta kai muna aƙidar sunna, ba mu da wasu waɗanda suka kai muna ahlus sunna, ba mu da wani wanda za mu zauna a nesa kuna biyar social media, ɗan Shi'a ya hau ya zagi shugaba Bala Lau.
Dan kana Ahlus Sunna ko dai Ahlus Sunna, ka koma kana goya mai baya, ka zama malalacin Ahlus Sunna. Ba Ahlus Sunna ƙwarai haka ba. Ahlus Sunna na ƙwarai yana uzuri ga shugabannin shi. Ahlus Sunna ƙwarai yana hankuri da wata jarabawa. Ku sani cewa wa'annan iyayen namu, shugabanninmu, wallahi suna aikata kuskure, ba ma'asumai ba ne, amma inda suka yi daidai ku yi musu addu'a, ku tuna da alkhairinsu. Fiye da shekara da shekaru sun hana ma kansu kwana a gidajensu, sun hana ma kansu cin abinci a gidajensu, suna ji suna gani, iyalinsu ba su ganin su, sai dai su da an ce sun yi waje kaza, wata ran cikin daji mota ta lalace, a to yan washe su tare su, a zo a yi musu wulaƙanci, babu abin da ba su gani ba. Yau yau wani ɗan iska wanda ba kowa ba, ɗan Shi'a, kahirin Allah, wanda bai son Annabi, bai son manzon Allah, bai son Allah, shi zai hituwa ya ce muku malamanku waɗanda suke cewa ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya nuna muku cewa waɗannan ba mutanen ƙwarai ba ne, ya mai sheku waɗanda ba san abin da suke yi ba. Mu mu sani, mu Ahlus Sunna, abin da aka ɗora mu a kai ne biyayya, abin da ake ɗora mu a kai ne da'a ga biyayya ga shugabanni, ba don komi ba. Yau shugabannin nan da ba su yi biyayya da na gabansu ba, da ba su kawo inda suke ba. Mu matasa masu tasowa, in ba mu yi biyayya gare su ba, mu ma haka za a walakanta mu in lokacin mu yi. Da aka ba mu magana kuri, kai yanzu kana da midiya, ka shiga ɗaki ka zagi wannan, ka ci mutuncin wannan, wannan ba biyayya ba ce, ba da'a ba ce, ba sunna annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Ya Allah, muna roƙonka, shugabanmu, babanmu a Sheikh Imam Aliyu Ladabunza ya je neman lafiya, ya Rabbi, muna roƙonka ka bashi lafiya. Allah ka mai muna da shi gida lafiya. Ya Rabbi, yadda ya je, Allah ka sa ya dawo. Bai da iya da matashi kamata, amma dai Allah ka bashi lafiya da zai ci gaba da da'awa. Ya Rabbi, babanmu a Sheikh Imam Abbas Jega ya je shi ma asibiti, Allah ya ƙara mai lafiya. Allah ka mai muna da shi gida lafiya. Ya Rabbi, wannan azumin watan Ramadan, Allah ka sa mu yi shi lafiya, mu ƙare lafiya. Allah ka karɓi ibadunmu. Allah ka ƙara mu shugabanninmu lafiya, ka ƙara mu ƙasar mu zama lafiya. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na manta ba ambaci babban malamin mu ba, ɗaya daga cikin masu da'awa na ƙasa, a Sheikh Imam Khalid Usman Khalid Jos. Allah muna roƙon kai mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar. Yan uwa,